Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran daga nan Premium Hausa TV wanda ni Hallar Ahmad zan karanto su. Kotun Ƙolin Najeriya da ke zama a babban birnin tarayya Abuja ta soke shari'ar da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da na ɗaukaka ƙara kan hukuncin cewa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ne ya ci zaɓe, ba Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da hukumar zaɓe ta ayyana a baya ba. Kotun Ƙolin ta ce Abba ne ya ci zaɓe ta yadda ta karɓi wasu ƙuri'u da aka ƙi amincewa da su a baya saboda ba su da stamfi. A halin yanzu dai birnin na Kano ya ɗauki harami da murnar wannan sabon hukunci da ba a yi tsammanin shi ba. A hirarsa da 'yan jarida jin kaɗan bayan yanke hukuncin, Gwamna Abba ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan hukunci da kuma godiya wa dukkan magoya bayansa, musamman ma al'ummar jihar Kano. Har wa yau kuma kotun ta tabbatar da zaɓen Gwamna Bala Muhammad a matsayin zababben gwamnan jihar Bauchi, inda shi ma Dauda Lawal na jihar Zamfara da Sanwo Olu na jihar Lagos aka tabbatar da su a matsayin halastattun gwamnonin jihohinsu.
They were saying illegal ballot papers. INEC had confirmed that the ballot papers belong to them. They were issued by them. And the Supreme Court justices have just confirmed also that there was no any illegality. So people are aware, and I feel justified. I feel that that issue has been set aside because there was no justification whatsoever in that.
What is your message to people of Kano State at this
Well, my good people, the first thing is to say a big thank you to everybody for all the support, the prayers they have been rendering for the last 7 months of our administration. Not only Kano State people, but the entire good people of Nigeria, as well as other people across the globe. So I just want to say a very big thank you.
Rundunar sojin Najeriya ta ba wa mutanen da wani ɓarin wuta ya shafa haƙuri a hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar 6 ga watan Janairun da muke ciki. Mai magana da yawun rundunar sojin, Manjo Janar Edward Buba, ya ce wannan al'amari ya faru ne a lokacin da jami'an rundunar sojin suka tunkari 'yan ta'addan da suka kawo hari akan hanyar. Manjo Janar Edward ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da rundunar sojin ke gudanarwa a mako-mako a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta, wato ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu, ya ce a yanzu shi da kansa zai ke jagorantar lauyoyin hukumar wajen gurfanar da masu aikata laifi a gaban kuliyaman ta sabo. Shugaban ya bayyana hakan ne a ganawarsa ta farko da manema labarai a hedkwatan wato hukumar da ke Abuja. Ya ce zai mayar da hankali ne wajen hana aikata laifuffuka maimakon kamo masu laifi. Ya kuma kara da cewa hukumar za ta karkatar da akalarta wajen yin amfani da kayayyaki na zamani. Hukumar hana fasakauri a Najeriya ta ce ta tara fiye da naira tiriliyan 3 cikin shekarar da ta gabata. A wani ganawa da manema labarai a hedkwatan hukumar da ke Abuja, shugaban hukumar Adewale Adeniyi ya bayyana jajircewar hukumar wajen hana fasakauri tare da tarawa gwamnatin tarayya kuɗaɗen shiga. To, takaitattun labaran kenan, sai kuma wani lokacin.